من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayowar wannan sati daidai wannan lokaci cikin wannan jalsa mai albarka wadda muka bayani a alaƙar Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Muna cikin babi na huɗu a cikin wannan littafin na Ashifa mai albarka, wanda ke bayanin mu'jizojin Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun shigo fasali na 19 wanda ke bayanin mu'jizat da ta bayyana ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren hayawanat, kamar yadda karatu ya gabata, ɓangaren dabbobi. A karatunmu na ƙarshe mun ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da wani jaki wanda ya samu suna Ya'qub. Wannan jakin Ya'qub yana cikin zuriyar jakai 60 waɗanda annabawan Allah sun kawo. Saboda haka a wannan lokaci babu watan abin nan wani jaki wanda ya rage cikin zuriyar waɗannan jakai 60 da annabawan Allah sun ka hau in ba shi ba. Kamar yadda shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba wani ba annabi cikin annabawan da sun ka wuce in ba shi ba. Kamar yadda jakin yawa annabi bayani, yake yanzu cikin jakkan nan da annabawa sun ka hau zuriyar su ba wanda ya wanzu in ba ni ba, kai kuma cikin annabawa ba wanda ya wanzu in ba kai ba. Saboda haka ina roƙonka ka bari in zan jakinka wanda kake hawa. Da kuma wannan jakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karɓi roƙonsu, alamunce mishi, kuma ya zan jakin ma'aiki wanda yake hawa. Annabi ya sa masa suna Ya'qub. Ma'aiki ya kasance yana magana da wannan jakin, suna hira da shi kamar yadda yake hira da taguwarsa a daba'u, karatun da ya gabata yadda muka yi bayani. Wannan jakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aika shi gidajen sahabbai domin ya kira masa sahabi. Zai zo yana buga gambo, idan ya zo so garkar sahabi ruhe, to zai ɗora sa kansa yana bugun wannan garkat. Da sahabi ya hito ya ga jaki Ya'fur, jakin annabi na tsaye bakin ƙofa, to ya san annabi ne ke kira shi. An gane ko? Sannan lokacin da ma'aiki ya rasu sallallahu alaihi wasallam, an ce wannan jakin wannan ranar ya gangara cikin rijiya ya fada. Wata rijiya ce ta Abul Haisam ibn Tihana, ya kashe kansa da kansa saboda raki da bacin rai da bakin ciki na rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rijiyar fakanat qabrahu, na an kai masa kabari, ƙasa ɗaya an kamar suwa. To akwai masu raunana wannan hadisin har suna cewa hadisin maudu'i ne. Eh, an gane ko? Suna nufin hadisin kwata-kwata babu shi, la asala lahu. To waɗannan ba a waiwayawa zuwa ga maganarsu. An gane ko? Abinda a haƙiƙani hadisin da ifi ne, ba maudu'i ba ne. Ko mun yi bayani, malaman hadisi sun ittifaki ana amfani da hadisi maudu'i wajen bayanin fadala, wajen hukumce-hukumce, ba amfani da hadisi da ifi, ba maudu'i ba. Shi maudu'i ko ina ba aiki da shi, amma hadisi da ifi ana amfani da shi wajen fadala, wajen targibi da tarhibi.
Kamar yadda mun kai bayani. Saboda haka masu cewa hadisin jaki hadisi ne maudu'i, to waɗannan ba a kula da su. An gane ko? Kuma mun yi bayani lokacin da duk hadisi da ifi ya daga darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ya yi hadisi sahihi wanda ya sirri da darajar ma'aiki. To karatunmu na yau wa hadisun naqati ko da kuma labarin taguwa, suna nufin min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam fil hayawanat hadisun naqa, labarin taguwa. Wannan hadisin Tabarani ya rawaice shi daga Zaid ibn Sabit. Wannan hadisin na taguwa allati shahidat inda Nabi sallallahu alaihi wasallam li sahibiha innahu ma saraqaha. Wannan taguwar ta shaidi mai ita cewa ba sato ta yayi ba, domin gardama ce ake yi cewa taguwar ba tashi bace, wasu sun ce su adda ita taguwar sato ta shi mai taguwar yayi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce taguwa ta yi magana. Taguwa ta yi magana bi lisanin fasihin arabiyyin mubin cewa annahu ma saraqaha, lalle shi mai ita ba sato ta yayi ba, mallaka shi ce. Wa innaha mulkuhu ko wa annaha mulkuhu, hakika ita mallaka ce. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akama lahu biha, ba yake hukunta, yayi hukunci an ka tabbata masa tagoshi. Wato ƙara ce an haka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rikici ne, waɗanda sun ce su adda taguwa, shi kuma ya ce a tagoshi ce, su ko sun ce tasu ta yi sato. Annabi ya ce taguwa ta yi bayani na gaskiya, yaya abin yake? Taguwa ta ce lallai mallakan mai ita ce, wanga da ya ce shi adda ita, to innahu sadaqa, yayi gaskiya. Saboda haka sai manzo Allah ya mallaka masa taguwar shi. Kun san irin wannan ya faru ga raƙon da Habibu ibn Malik ya aika wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qabla al-hijra, ya annabi ya hijira da Makka zuwa Madina. Abu Jahal ya tare ya ce in dai sako na daga Habibu ibn Malik to shi an ka aiko ma, don Habibu ibn Malik babban sahibin shi ne fil jahiliyyah. To lokacin da shi Habibu ibn Malik ya musulunta ne ya aiko waɗannan tagunni da kayayyaki saman su na alhorma, ya ce a kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai an ka biyo da kayan ta garka Abu Jahal, na ma da garka Abu Jahali da gidan su ma'aiki inda an ka haife shi, to ba wata doguwar jayawa. An gane ko? Garka Abu Jahal tana nan Babul Malik Abdul Aziz, da ka haito ita haka fesin na inda an ka yi a abin nan dogon hotel ɗin nan, ina ganin kila hawan shi ya kai 30. Eh, hotel ɗin nan mai agogo, to ana a gidan Abu Jahal yana dibin harami, Babul Malik Abdul Aziz. Shi ko gidan su ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai an ka abin nan an haƙara ba can gaba inda rijiya, inda sun kai makataba, na sun rubuta ma wurin makataba. To shi ko na an ka haihi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gidan Abu Jahali da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wata jayawa. Sai aka je aka gaya ma ma'aiki cewa Habibu ibn Malikin ya turo da sako a kawo mishi, Abu Jahal ya tare ya ce shi aka aiko ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa takalmar sai taso, ko da ya zo ya isko ya kuma an gurfanar da su a kayayyaki sama su. Abu Jahal ya ce shi an ka aiko ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raƙuma ku tashi ku yi bayani ku haɗi ina an ka aiko ku, wa ya aiko ku, kuma inda wa an ka aiko ku. Sai dai aka ga raƙuma sun miƙe sun tashi, suka ce inna nahnu hadiyatu min Habibin ibn Malikin ila Muhammadin Rasulullah. Hakika mu kyauta ne daga Habibu ibn Malikin Da mu da kayan da a saman mu, daga Habibul Malik zuwa ga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga raƙuma sun raba gardama da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana cikin mu'jizatuhu sallallahu alaihi wasallam min qibal al hayawanat. To mu ci gaba. Mika biya. Eh? Wafil anzi ko? A wafil anzi. Ya sa wafi hadisi? Eh, watan haka nan kuma ga hadisin yan burguma, burguma akuya. Fi hadisin anzi kenan. Wannan hadisin Ibn Sa'ad ya hidda shi da Baihaqi da Ibn Addi. Ita wannan akuyar allati atad Rasulullah, wadda ta zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi askarihi, a cikin rundunonin yaƙinsa. Wa qad asabahum atashu, wata irin kishirwa ta same su a cikin wannan yaƙi. Wa nazalu ala ghairi ma'in, sun kasance wurin da ba ruwa. Wa hum zuha'u salasimi'a, wajen su 300, ma'ana suna kusanta 300 amma ba su inda cikewa 300 ba. Amma akwai riwaya da ta ce su 400 ne ba kowanne riwaya. To wannan akuyar tana abinan, tana bayyana gabansu. Fa halaba ha Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tace ta, ya tace nononta. Fa arwal junda ko mika biya farawa ne eh? A'a, mun wuce wurin. Eh, fara wuya fa'arwal junda, ma'aiki ya ƙoshi ya ƙwadda wannan rundunar yaƙi, mutum wajen 300 ko kuma 400, da wannan nonon na burguma akuya. Sun maƙala da Rafi'i, sai ma'aiki ya ce maga Rafi'u, ya ce ma Rafi'u. Wannan Rafi'u yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa amlikaha, ka tai da akwai ka mallake ta, amma ma araka tumlikuha, ban ganin kana kuma mallakarta, ma'ana ban ganin akwai nan tana iya zama taka. Fara baɗaha, sai shi Rafi'u ya ɗaure wannan taguwar, wannan abin nan, wannan akuyat, yana murna annabi ya ce ya mallaki wannan akuyat. To an ce can cikin dare fa waje da haƙadin ɗalaka, sai ya samu akuyar ta kwance kanta, ta tahiyarta. Rawahu Ibn Qani'in wa ghayruhu, Ibn Qani'in da waninsa sun rawaito wannan hadisi. An gane ko? Wa fihi, cikin hadisin, fa qala an-nabiy sallallahu ta'ala alaihi wa sallam li Rafi'in lamma ahbarahu min talaqiha. Ma yake ce ma Rafi'u lokacin da ya bashi labarin cewa akwai nan wata ta banye, ta kwance, ta tahiyyarta. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce innal ladhi ja'a biha huwa alladhi zahaba biha. Wannan da ya zo da akuyan nan, to shi ya tafi da ita. Ni ma'aiki ke nuni ne? Wannan da ya zo da akuyan nan shi ya je da ita, shi ya tafi da abitai. Ni ma'aiki ke nufi eh? Ni Allah yana nufin Allah. Akwai Allah na ya kawo ta, kuma Allah na ya je da abinci. Mana ta wannan akuya, akuya ce ta kumfa ya kunu, akuya kumfa ya kunu ce. Kamar dai abin da tsaira ababil, Wa arsala alaihim tsairan ababil. Ai tsairan ababila ba wai dama akwai waɗannan tsuntsayen a jaba halicce. A'a, wannan lokaci ne Allah ya samar da su. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka dai Allah ya so ɗairan ababila sai aga suna hitowa cikin gulbi, suna hitowa ko ne tsofin tsakuwa ta wutar jahannama da sunan wanda wannan tsuntsun zai kashe. To kamar haka nan ne, kamar irin kuma ragon da an kafa shi Annabi Isma'ilu da shi, wa fadaynahu bi zibhin azim. Shi kansa wannan ragon kuma ya kunu ne. An gane ko? To saboda haka wannan akuya kun fa ya kunu ce. Eh, an ce abin nan inna huji abi habil janna, da aljanna an kai to da ita. Malaika ya kawo ta nan wurin nan ya saki. Manzo Allah ya kaci nono ya sha ya koshi, ya sha da rundunonin yaƙi sun haƙo shi. Saboda haka Allah ya tayar abinci. In gane ko? To mu ci gaba. Sannan wa qala li farsihi alaihi salatu wassalam, ma'aiki ya ce ma dokinsa wanda yake hawa, wa kada qama ila salati, alhali ya tsaye zuwa ga sallah, fi ba'd asfarihi, ga sashen tahe-tahen da yayi, ya ce ma dokin salata barakallahu fika hatta nabruga min salatina, kada ka gusa da wannan wurin, Allah shi ma albarka ya kai doki sai mun gama sallah. Ma'ana ma'aiki ya sissira da wannan dokin. Dokin ya abin nan yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aiki ya ce ma doki, Allah shi maka albarka, kada ka gushe da wurin ga sai mun gama sallah. Waja'alahu qiblatahu, ko ya sanya wannan dokin alqiblarsa. Wa ma haraka udhun hatta sallallahu ta'ala alaihi wasallam. An ce wannan dokin ko gaba guda bai motsa ba, yayi tsaye kamar sandararren abu, babu motsi, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare sallar. To shi ga sa wannan an kiraye shi cikin mu'jizojinsa sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren dabbobi. Wa yaltahiqu bi hadha ma rawal Waqidi, ko abin da Waqidi ya rawaito rahimahullah, shi ma an riska sai da wannan Muhammadu ibn Amr ibn Waqid, wani babban abin nan malami ne an kai a ƙasar Iraki, yana cikin manyan-manyan mallamai karara, kuma alƙadi ne. To shi wannan malamin Waqidi rahimahullah ya rawaito annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam lamma wajjaha rusulahu ila al-muluki, lokacin da ya fuskantar da manzanninsa zuwa ga sarakunan Larabawa da Ajamawa domin su zo su isa musu saƙon Allah. Kowane manzo an ga ce je ƙasa kaza gari kaza. To kuma ga wasu ƙasashe da garuruwa ba su jan larabci, wasu garuruwa na Ajamawa ne. Fa haraja sittatu nafarin minhum, aka samu mutum shidda cikin su sun hita cikin manzannin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane ya fuskanta zuwa ga jama'a wadda annabi ya aika shi. Fi yawmin wahidin, kuma yini guda sun ka tafi. Fa asbaha kullu wahidin minhum yatakallamu bi lisanil qaumi alladhi ba'athahu ilayhi. Sai an ga samu kowane mutum yana magana da yaren mutanen nan da manzon Allah ya aika shi a cikinsu. Ana nufin waɗannan mutanen shidda, kowannensu babu wanda ke jin yaren jama'a da an aika shi inda suke. Amma yana shiga garin nan sai ɗaya ji yana magana da yaren waɗannan mutane. An gane ko? Mu'ujizatan lahu sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ma'aiki duk duniya babu yaren da bai ji, ba yaren da manzon Allah bai ji duk duniya. An ce wani Bahemiyari Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa hammalin barim siyamun fin safar. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laysan malin barim siyamun fin safar. Kai tsaye lugar himyariya ce, duk inda adda alifun da lamun ko lamun to sai su mai sai mimu. Larabci ne, amma kuma ba larabcin tsagaro ba. Suna canza lamun su mashi ta mimu. Hammanin barin siyamun fin safar, ham ɗin nan halla, hal min albirri asiyamu fi safari. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa manin barim siyamun fi safar, ay laysa min albirri siyamu fi safar. Azumi lokacin tahiya to bai cikin da'a. Dama shi abin da wannan bahimarin ke tambaya, shin ko yana cikin da'a lokacin tahiya mutum shi azumi, kuma gashi an yi mishi rangwame, an yi mishi ruhusa ya aji azumi? Ma'aike ce bai cikin da'a. To saboda haka ba yaren da manzon Allah bai ji duk duniya. Kun ga waɗannan manzannin da ya aika, kowane manzo ya waye gari yana magana da lugar mutanen da an ka aika shi wajensu. Wal hadisi fi hadha al babi kathir. Wannan ya ce hadisi ga wannan babi na maganar dabbobi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar sandararrun abubuwa, to lalle abin nan shi na da yawa. To qad ji'na minhu bil mashhur, mun zo da abin da ya shahara min zalika daga wancan abu. Kuma waqa minhu fi kutubil a'imma, kuma mun zo da abin da ya faru ya abku a cikin littattafan magabata. Saboda kan littafin shi tsawo, alƙadi ya zo rahimahullahu ya takaita, ya ce amma abin da an karawaito na gehen maganar dabbobi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abin shi na da yawa, ba shi lissafa. Don kowane ɓangare mu'jizojin annabi to kamar rairai haka su, kowane ɓangare an ka shiga. Ayatuhu man za ya kuma bi addaha karam li kasaratu mu'jizatu Muhammad. Haka dan bodo ya ci daga mu da Allah bi rahmatihi. Mu'jizojin ma'aiki wa zai tsayu da kira su, wa zai iya nesa wasu? Ai kamat watan rairai rairai ne a cikin farfajiyarsa. Haka yau mu'jizojin manzon Allah ciki kowane ɓangare kuma an ka shiga. To mu ci gaba. Eh? To, na ya ƙare. Na ganin ko kila na ya kamata mu aje, bai kamata mu tsallaka fasali ba. Sai faslun mai mu'jiza ta shi sallallahu alaihi wa sallam fi ihya'il mauta, ko ɓangaren raya matattu. Shi kuma Allah ya kai mana wani sati mai zuwa, shi za mu shiga. Annabi yana raya matattu kamar yadda za mu jiya insha Allah. Sun ce wani Kirista ya yi abin nan jayayya da wani musulmi, ya ce Annabi Isa ya yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulmi ya ce Annabi Muhammad ya yi Annabi Isa, duk annabawan Allah gaba ɗaya Annabi Muhammad ya yi shi. Kirista ya ce a lalle Annabi Muhammad, Annabi Isa ya yi Annabi Muhammad, saboda Annabi Isa yana raya matattu, amma Annabi Muhammadu bai raya matattu. Mun gane ku? To shi a hujjar shi Annabi Isa na rayawa, amma Annabi Muhammadu bai rayawa. To kamar yadda muka yi bayani karatun da ya gabata, duk wata mu'jiza da an kawa wani ba annabi cikin annabawa, lalle Allah ya ba shi ta ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi wanda an ka ba ba a ba su ita ba. Mun gane ko? Muhammadu da jama'a fihi mabtarak sallallahu alaihi Allahumma la halqala. Duk abin da ya rarraba da annaba da manzanni na mu'jizoji duk an haɗe an bashi. Saboda haka wani sati in mun zo za a ji cewa lallai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rayar da matattu, ba matacce guda ba, ba biyu ba, uku ba. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani. Haka shi wancan Kirista bai san haka ba, illa dai saboda wancan mu'jiza ta shahara ga Annabi Isa alaihi salam. Mun gane ko? Har ya ɗauki cewa Annabi Muhammadu baya da ita sallallahu alaihi wasallam.
To naktafi bi hadal qadar. Abinda mun faɗi bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta mana. Akwai tambaya ko? To. Amin. Yana halatta idan ka ga abin da ke cutar da kai, lalle ka yi hijira ka ƙaurace ma wannan wurin. Ai ko hijirar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya da Makka zuwa Madina, saboda wato kahiran Qurayshawa, kahiran Makka sun cutar da su, sun wahala su, har sun kai ga kashin su. Farkon wanda an ka fara kashewa cikin ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai shine Yasir ko? Shi a farkon wanda ya fara shahada cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yasir. Sannan matarsa Sumayya, su a farkon shahidai. To bayan haka nan kuma su kahiran Makka sun ka haɗu Darun Nadwati, ganin cewa al'amarin Annabi Muhammadu ko shi la ya zalu yastabilu kullu yawm, kullum haɓaka ya kai. Da sai sun ka samu su hisari. An san hisari ko? Takunkumi na ba a saye gare su, ba a saida musu, ba a aure gare su, ba a aure musu. Sannan in kana da wani wanda ya musulunta cikin su, an haka ma ka je ka kai masa abinci ko ka kai masa ziyara, to sai ka ɗanɗana kuɗanka. Sai da sun ka shekara 3 a cikin wannan ƙangi, ga yunwa ga ƙishirwa, hatta akalu auraka shajar, sai da sun ka kai ga cin ganyen ice. An ce ya kasance sahabi ma in yayi bayan gari, za a ga bayan garin kire-kire kamar na akuya. Saboda me? Saboda hakin da suke ci. To ai bayan haka nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya umarce shi ya hijira, ya kaurace wa Makka, ya koma Madina da umarnin Allah. Saboda haka ɗan hijira, wannan hijirar ta fi sunna ce ta annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wa magana cewa wai haramun na mutum su hijira, gashi yana gani muna cutar da shi. Saboda haka sunna ce lallai mutum shi hijira, tunda ba wannan ibada ba mutum bai samu yinta cikin natsuwa. Ko ana samun ibada cikin natsuwa cikin wannan halin, to haka sai mutum shi hijira, wa ardullahi wasi'a. Saboda haka ba ma magana wai yana halatta ba, sunna ce ita wannan hijira ce. Wallahu a'lam.
Wannan kuma ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya hukuncin wanda ke neman iyalinsa ta dubura?
Tur. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan haramun ne babba babba. Alaikum salam. Lallai haramun ne babba babba. Ya zo ga hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa la'ana Allahu man ata ha'ida aw imra'atan fi duburiha. Allah ya la'ani mutumin da ya zo ma mace mai al'ada ko ya zo ma mace ta bayanta, yana cikin la'anar Allah. Ko da matar shi ce ko an ka abin nan kama shi da wannan lahin, to za a yi masa ladabi. An gane ko? Alƙali zai hukunta shi. To shi kenan ko? Allah ya kare ku. Aka tafi bi hadal qadar. A ɗan addu'a, akwai ɗan bayani na wannan guguwar da ta taso, wanda yake insha Allah za mu samu lokaci, samu minti 30 ko 40 ko rabin awa, mu kawo hujjoji da dalilai Wanda ka rosa masu wannan mugunya aƙida, masu cewa iyayen annabi ɗan wuta ne. Allah ya kare mu. Kuma karatun da mun yi, jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake hawa zai zan cikin dabbobin aljanna. Saboda wa zai zama cikin dabbobin aljanna? Saboda manzon Allah, saboda alaƙa shi da manzon Allah. Lokacin da Allah ke ce ma dabbobi kuni turaba, to banda jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko, wanda yake hawa. To inda jakin annabi ya samu albarkar annabi ya shiga aljanna, na ga uwayen annabi da sun ka haihi annabi. Kuma wannan hadisin babu wani hadisi wanda ka ƙarfafa shi, inna abi wa abaka fil nari, hadisul ahad ne, babana da babanka suna cikin wuta, hadisul ahad ne. Ko hadisul ahad kuma wanda an ga sani zanni subutu ne, ana zaton abin haka yake. To ina ga kada iya subuti wanda kada'an lallai wanda an ka faɗi haka nan na babu saɓani. Allah ya ce wa mako na mu'azzibina hatta na basa rasula. Kada iya subuti, tabbas Allah ya faɗi haka. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle magana Allah ce, ba mu azabta sai mu aiko mun su. Sannan Allah ya gaya mana cewa duk lokacin da an ka jefa jama'a cikin wuta, to sai mala'iku sun tambaye su, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tukum nazir. Duk lokacin da an ka jefa gabrin jama'a cikin wuta, sai masu gadon wuta sun tambayi jama'an nan, shin ku halama mai wa'azi bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Lalle haƙiƙa mai gargaɗi ya zo mana, mun haƙaryata. To wani mai gargaɗi ne an ka aiko masa sayyiduna Abdullahi da sayyida Amina, wanda sun haƙaryata. Qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Saboda haka a gaya mana wani manzo na Allah ya aiko musu sun haƙaryata. Mahaifinsa ya rasu yana cikin ciki wata 2, ittifaqan. Mahaifiyarsa ta rasu yana da shekara 6. Kuma Allah ya ce lutun zira qauman ma unzira aba'u. Mun aiko ka don kai gargaɗi ga mutanen da ba a wa uwayensu da kakanninsu gargaɗi. Ashe waɗanga ayoyi, aya guda kawai tana buge wancan hadisi. To ayoyin suna da yawa. Akwai qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Allah ya ce ma annabi qur rabbi irhamhuma, ka ce ya Allah kai rahama, kai jin kai ga mahaifina da mahaifiyata. Saboda kowace hadisin da suka kawowa, annabi ya nemi ya ziyarci mahaifiyarsa, ya rasa kawo shi, ya yi mata addu'a, Allah ya hana an ka bashi damar ya ziyarce ta. Wagga ayar ta buge wannan hadisi da kurar bai hafa ma kamar rabba ya nisa jura. Saboda haka waɗannan jama'a lallai haƙiƙa wato guba ce a tare da su, kuma halakakku ne. Saboda duk abin da ya zan ya shahi janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ka nuna fadala da daraja ta annabi, to ko su shi hadisin nan maudu'i ne, ko hadisin nan da ifi ne, ko abin da ya kama da haka ne. Saboda haka sai a yi anniya da waɗannan mutanen. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga watan wannan bala'i, kuma wannan hitinar wanda ya motsa ta, don hitinar ta riga ta yi kwana. To an ka samu wani cikin abin nan su masu wannan aƙida, wani mugun tsoho wanda yake dama ɗan ta'adda ne, kuma an ce bai gama da mahaifin shi lahiya ba, bai gama da uban shi lahiya ba, bai gama da uban shi lahiya ba. Kuma wannan ya gwada lalle da waya ya gama da duniya lahiya, matso ba tuba ya ba, eh.
Alama tadullu ala zalik.
Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan bala'i. Wannan hitina wanga da ya motsa ta, Allah shi bashe ta akan shi. Hitina tana bacci, Allah ya laɗe mai tace ta. Kuma ya kamata lalle ga hukuma ta yi wani abu, don abin na iya samuwar ta ko da ta ganin ba komai ba ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya kare mu.
Allah ki muna muwafaqa, Allah ya arata masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa an yahshurana fi zawlatihi ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Abinda muka wadi bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa. Kuskure Allah ya gafarta mu. Bismillah. Allahumma salli ala
سيدنا
محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين عدد من مضى ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي. تستغرق العد وتحيط صلاة لا غاية ولا منتهى.
بالحد دائمة بدوامك
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.